الحمد لله المتوحد بالملك والملكوت، لا يحول ولا يزول ولا يفوت، لا إله إلا هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحي القيوم، إله الأولين والآخرين، وجامع الناس لميقات يوم الدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasin da muke yi na wasu kurakurai da ake samu a cikin wata Ramadan, imma da sababin jahilci ko da sababin son zuciya ko kuma wato rashin fahimta. Daga cikin wayannan kurakuran akwai wanda za ka samu shi a rayuwansa baya yin sallah sai a wata Ramadana kawai. Idan wata Ramadana ya ƙare, shikenan ya yi bankwana da sallah. An ce masa azuminka ba zai karɓu ba sai idan kana sallah. Shikenan yanzu sallan sai ya ɗauke ta iya na wannan lokacin wata Ramadan ne, amma in wata Ramadan ya wuce to shi ya yi bankwana da sallah. Wannan kuskure ne. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi umarni a yi azumi a yi sallah a watan Ramadan, shi ne ya yi umarni kuma a sauran watannin ma wajibi ne a yi azumi a yi sallah. Saboda haka sallah kuma ta fi azumi girma. Sallah ita ce azamul ibadat. Amma ya ga mutum yana azumi amma baya sallah, ko kuma sallan sai a iya watan Ramadan yake yi. To yanzu sallah azumin ka zai shigar da kai aljanna baka sallah? Idan aka tambayi kafurai ranar alkiyama aka ce musu ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Me yasa kuka shiga wutan jahannama? Sai su ce ba mu kasance muna sallah ba ne. To ya za ka yi ka daina sallah? Sallah ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Farkon abun da za a yi wa mutum hisabi da shi ranar alkiyama ita ce sallah. Fa in wujidat tammatan qubilat wasairu amalihi, wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi. In aka samu sallah ta cika, sai a karɓe ta da sauran ayyukan mutum gaba ɗaya. Idan sallan bata cika ba, sai a mayar masa sallan, a mayar masa sauran ayyukan duka. Yaya za ka bar sallah ka yi azumi kuma ka yi azumi a Ramadan, ko ka yi sallah kawai a watan Ramadan, sauran watanni ba ruwanka da sallah, kuma ka ce kana tamanin aljanna, kana tunanin Allah ta'ala zai karɓa maka ayyukanka, ba ka sallah? Wannan shine babban al'amari. Shi yasa sahabban manzo Allah sallama suka ce ba abin da muke gani kamar barinsa daga cikin ayyuka, barinsa kafurci ne kamar sallah. Saboda haka sallah wajibi ne ka yi ta a Ramadan da ba a watan Ramadan ba. Idan Allah ya shirye ka a cikin watan Ramadan, wannan abu ne mai kyau. Da mutum baya yin sallah sai ya zama yana yi a Ramadan. To amma wannan alherin baya tabbata sai in bayan Ramadan in ka ci gaba da yin sallah. Wannan shine alaman Allah ya karɓi ayyukanka na watan Ramadan. Don yana daga cikin alamomin karɓan aiki shine bayan ka yi aikin ka ɗore ka ci gaba da yi. Alamatu qabulil hasanati alhasanatu ba'daha. Alaman karɓan aiki kai wani kyakkyawan aikin bayanta. Idan har ka shiga cikin waɗanda Ubangiji ta'ala ya ‘yanta a cikin watan Ramadan suka zama ‘yan aljanna, ko shakka babu za ka ci gaba da sallah bayan watan Ramadan. Don ɗan aljanna yana aiki ne irin na ‘yan aljanna, ba aiki irin na ‘yan wuta yake ba. Saboda haka ya zai zama a Ramadan ka yi aiki na ‘yan aljanna, bayan Ramadan kuma ka dinga aiki na ‘yan wuta? Sai Allah ta'ala zai ɗauki ranka baka aikin ‘yan aljanna kuma ka yi tamanin za ka shiga aljanna. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'athu al-abdu ala ma mata alaihi. Ana tada mutum akan abun da ya mutu a kansa ne. Kai baka mutu akan ayyukan alkhairi ba. Saboda haka a ji tsoron Allah matasa wanda ba sa sallah sai a Ramadan. Ramadan ya kasance maka wata ne na shiriya. In ka yi sallah a Ramadan, ka yi azumi, bayan nan ka ci gaba da yin sallan ka, wannan shine alaman ka zama mutumin kirki, ka ci riban wata Ramadan. Kuma wannan shine alaman ayyukanka sun karbu. Domin babban abun da ake buƙata muhimmi, abun da ya fi komi muhimmanci shine ayyukanka su karɓo inda kake yi na ibada. Idan ba sa karɓuwa, ka yi aikin banza. Me yake nuna aikinka zai karɓu? Shine ya zama kana da tsoron Allah bayan ka yi aikin, ko kana tsorace kar ka yi wa Allah wani laifi ya zama aikin ba a karɓe shi ba. Don Ubangiji subhanahu wataala ya ce Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Mu'minai su ne waɗanda suke aikata ayyuka nagari ko ayyuka amma zuciyansu a cikin a tsorace, a tsorace sun san da su koma zuwa ga ubangijinsu subhanahu wataala. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ta ce wannan ayan kan tana nufin shine mutumin da yake sata, yake yin zina, yake shan giya, yake tsoron kada Allah ya azabtar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yabnata Siddiq, innama huwa ar-rajulu yasumu wa yusalli wa yatasaddaqu wa yakhafu alla yuqbala minhu. Shine mutumin da yake azumi, yake yin sadaka, yake yin bata ma'ana zakka, yake sallah, amma yana tsoron ko ba a karɓa masa wannan aikin ba. To tunanin an karɓi aikinka ko ba a karɓi aikinka ba dai sa ka dinga ayyuka alkhairi don kada Allah ya fushi da kai ya ki karɓa, don karɓa aikin shi yafi aikin muhimmanci. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimama min al-amal, li'anna Allah azza wa jalla qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ku himmantu wajen karɓan ayyukan ku fiye da karɓan aiki, fiye da yin aikin, saboda Allah ta'ala ya ce yana karɓan aiki daga wajen masu tsoron Allah. Shin kai kana daga cikin masu tsoron Allah da Allah zai karɓi aikinka? Ko ka yi azumin wata Ramadan saboda kawai abun nan kaga jama'a suna yi, kar a zarge ka, kar a ce baya azumi. Ka yi sallah a wata Ramadan saboda kada azuminka bai karɓu ba, amma a bayan Ramadan kuma za ka koma ruwa ka zama baka sallah, wanda barin sallah ya fi shan giya tsananin laifi, ya fi kisan kai. Gara mai zina, mai kisan kai, mai sata, mai fashi da makami, mai shan giya akan wanda yake barin sallah, don laifinsa ya fi nau'in nan gaba ɗaya. Ramadan bai zai kasance maka watan shiriya ba, bai zai zama wata ne da kai watan da kai kamsu salawat guda biyar a cikinsa, salloli guda biyar, ka je tarawihi, ka je tahajjud, kuma a yi wata guda ana yi, amma bayan wata Ramadan ka dawo ruwa baka sallah. Anya Allah ya karɓi ayyukanka? Inda ayyukanka karɓaɓɓe ne da ka ci gaba da zama wato mutumin kirki. Ita ibada ba yayinta ake ba, ba yayi ba ne, kullum ne kana cikin ibada. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo maka, har ka ji ma'ana har mutuwa ta zo maka kana bautan Allah, to shine ka ci riban wato ainihin rayuwar duniya. Saboda haka mu kula da sallah bayan wata Ramadan. Kar ka ɗauka kawai sallan nan kaman yayi ne a cikin wata Ramadan kawai, a'a, imanin ka yayi ƙarfi a wata Ramadan ta yadda bayan Ramadan zaka ci gaba da wato ainihin ibadan da kake yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu. Yana daga cikin wato kurakuren da mutane suke yi idan wata Ramadan ya zo, za ka gansu sun lizimci sallah a farkon kwanakin wata Ramadan. Kowace sallah ana yin ta akan lokaci. Wannan abu ne mai kyau. Sallah akan lokaci, tarawihi baya wuce shi, sallan magariba, sallan asuba, duk da shi ake yi. Wanda da kila wani a shekara ma baya samun sallan asuba sai a wata Ramadan, za ga ana yi da shi. Amma kwanakin na tafiya sai kaga ana neman sa a masallaci an rasa. Wannan shine kuskuren. Kwanaki suna ƙara nisa, za ka ga masallaci yana ramewa, sallan tarawihi sai raguwa ake yi, sallan magariba, sauran salloli na jam'i, azahar, la'asar, magariba, asuba, duk sai kaga ana raguwa. To wannan kuskure ne. Kamar yadda ka himmantu a farkon Ramadan wajen neman kwaɗayin samun jam'i, to a sauran kwanakin ma duka haka. Kai ba Ramadan kawai ba, duka sauran kwanakin ka bayan Ramadan kuma yanzu Ramadan ya koya maka yin sallah a kan lokacinta da kuma yinta a cikin jam'i. Shikenan sauran watanni sai ka tafi aka kawai, ya zama maka ɗabi'a, jini da tsoka. Yanzu za ka iya yin sallah a farkon lokaci, za ka je masallaci ai jam'i da kai ba tare da kana jin wahalan abun ko nauyin abun ba, saboda Ramadan ya maka training na ibada. To ka zama irin haka. Kuma yau a ganka a masallaci, gobe a ganka an jima, wannan shine yake shaida cewa kai mai cikakken imani ne. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi cikin mutane bakwai wanda Allah zai sa su a cikin inuwan al'arshi ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwan, duk zafi ne da tafarfasan ƙwaƙwalwa da gumi, amma za a sa shi a cikin inuwan al'arshi. Daga ciki akwai mutumin da qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyarsa an rataya ta da masallaci. In ya fita masallaci to za ga ya sake dawowa kuma wata sallah. Ka zama cikin bayin Allah irin wannan nagari. Ga falalan da yake cikin sallan jam'i, salatul jama'ati tafdhulu salatul fardh bi 27 daraja. Sallan jam'i tana fifikon sallan mutum shi kadai, ko a gidansa ko a shagonsa ko a ina ne, da daraja guda 27. Ma'ana za a ninka ladan sallan sau 27, a wata riwayan sau 25 gwargwadon imaninka.
Duk wannan garaɓasan ta barka. Ka je ya zama ayyukan da kake munana sun fi na alkhairinka. In aka je aka auna kayanka, ya abun nan ladanka ya za a yi? Sai munana ya rinjayi kyawawa. Amma in ka kula da wa'innan muhimman ayyukan masu falala wanda suke na wajibi, sai ka ga kyawawan ayyukanka sun rinjayi munana, ka samu tsira idan aka yi tashi alkiyama. Saboda haka mutum ya dinga kula kamar yadda ya kula da ibada a farkon Ramadan, a ƙarshen ta ma haka. Kamar yadda ya kula da ita a Ramadan, to haka nan kuma bayan Ramadan ma ya kula da jam'i, ya kula da zuwa wuraren karatu inda ake karantar da addini, ya ci gaba da sallah da sauran ayyuka alkhairi har mutuwa ta zo ta ɗauke shi yana cikin wannan hali. Wannan shine wanda ya samu tsira gobe kiyama. Saboda innamal amru bil khawatim, innamal umur bil khawatim. Shi al'amari ana duba menene ka kare da shi, ba farkon rayuwanka ba, ƙarshen. In ƙarshen yayi kyau, alhamdulillah. To baka san kuma yaushe ne ƙarshen rayuwanka ba, kowane sekon ɗaya mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke ka. Saboda haka mutum ya gaggawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wata Ramadana watan tuba ne. In ka riga ka tuba, ka yi taubatan nasuha, wato tuban zaren bunu, tuban da ba za ka koma cikin laifuffukan da da kake yi ba. Idan kai haka, to kai ne wanda ka fi kowa cin riban watan Ramadan. Amma kuskure ne abinda ibadan da ka ɗauko kana yi watan Ramadan, bayan Ramadan kuma ya zama na ba ka yi, wanda kuma wajibi ne ka ci gaba da yin hakan ɗin. Yana daga cikin kurakuren da mutane suke a watan Ramadan shine su dinga yin bacci mai dogo da rana a watan Ramadan. Wai su suna ganin kaman wato azumin yana takura musu ne. Ai in kai bacci tun daga safe har magariba kana farka kawai baka sha wahalan azumi ba. To wani falala ka samu? Idan baka sha wahalan azumin ba, baka jin yunwan ba, wani falala ka samu? Duk shikenan abubuwa na wajibi sai ka dinga barin su da saubin bacci. Sai ka ga mutum baya zuwa jam'in azahar, baya zuwa jam'in la'asar, wai shi yana bacci kuma wai yana azumi. Ah, to azumin ya fi sallan azahar da la'asar din ne? Sallah ita ce a gaba kafin azumi, ita aka fara farlanta, ita tafi ƙarfi, ita ne za a fara yin hisabi akan ta ranar alkiyama. Saboda haka wajibi mutum ya kula da salloli da ayyukan da suka wajaba a kansa. Amma kai ta share bacci, kana ta bacci yini guda kana bacci, me kai kenan? Wani amfanuwa kai da yininka na watan Ramadan? A kana dinwa, to wani abu ne yunwan za ta kashe ka ne? Wani wasu ma suna ji, yan uwanka duka suna jin wannan yunwa, amma bai hana su harkokinsu ba. Wani lokacin mutum shi yake sawa kansa wahala, sai ya kaddara kawai zai sha wahala, shikenan sai wahalan sai ta bi shi. Amma ya kaddara abubuwa masu sauƙi ne, zai iya yin ibadansa, sauran ibadu kuma yana azumi, sai ka ga Allah ya bashi nishaɗin haka. Yanzu wani ba yana azumi ba, yana can yana dako, yana ɗaukan buhu a bayansa. Wani ba a gona yake wuni yana noma ba, wani ba kiwo yake yi ba, wani ba tafiya yake da kafa daga wani gari zuwa wani gari ba, kuma yana azumi. Menene cutar da shi? Wani gini yake yi, aikin leburanci yake yi, amma ba abun da ya same su kuma suna azumin. Amma kai ka ce za ka yi ni bacci, bacci me? Bacci asara, baccin da yake kashe zuciya, na dare bai ishe ka ba sai ka yi na rana, wanda zuciyanka za ta je ta mutu, ya zama na babu alkhairi a cikinta, ta ƙeƙashe, ba ta son karɓan gaskiya. A duk mutumin da yake da yawan bacci ya sani yana kashe zuciyansa ne, ko ma ba a watan Ramadan ba, ballanta na a watan Ramadan, wata mai albarka, watan rahama, watan ibada, watan da ake rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Kar ka bari a barka a baya, kar ka kubutarwa kanka wato lada mai yawa wanda bayin Allah suke samu a cikin wannan wata mai albarka. Yana daga cikin kurakuren da ake a cikin watan Ramadan shine mutum ya tashi da azumi bai kwana da niyya ba. Azumi baya yiwa sai an kwana da niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl. Babu azumi ga wanda bai kwana da niyyan azumi tun da daddare ba. Wato kafin alfijir ya fito dole kai niyyan cewa za ka yi azumin gobe na Ramadan. Amma ba kai niyya ba, wataƙila wani tun kafin rana ta faɗi yake share bacci, shikenan bai zai farka ba sai gari ya waye. Kaga wannan bai niyyan azumi ba, bai niyyan azumi ba. To da haka wajibi ne kai niyya. Menene niyya? Niyya shine a zuciyanka ka ji cewa da daddare daga lokacin da rana ta faɗi, don niyyan da rana ba ta amfani. Daga lokacin da rana ta faɗi, wato magariba yayi, a lokacin ka ji a zuciyanka gobe zan yi azumi, ka ƙulla a zuciyanka, wannan shine ake cewa niyya. Wannan shine ake cewa niyya. Amma ba a talaffuzin niyya din. Bara ka ce Allahumma inni nawaitu sawma Ramadan ba. A'a, wannan in kai haka ba kai daidai ba, don ba a samu daga wajen manzala sa sama yana cewa ya Allah na niyan azumin Ramadan.
Haka duk sauran ibadu, ba a cewa na yi niyan sallah ka faɗa da bakinka, ko niyan azumi, ko niyan aikin haji ko kaza, ba a samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka ba sa inganta sai da niyya. Menene niyya? An-niyya huwa al-qasdu bil qalb, shine a zuciyanka kai niyya, a zuciyanka za ka yi wani abu, shine ka niyya, ba sai ka yi talaffuzi da baki ba. Yana daga cikin kurakuren da mutane suke a wata Ramadan, su dinga faɗa da baki wai na yi niyyar yin azumi 30 ko 30 ba ɗaya. Hallaka mutane ake yi wannan. Ya ake niyan azumi ne? Cewa za ka yi kayi niyan azumi 30 ko 30 ba ɗaya. Wannan ba haka ba ne. A zuciyanka kayi niyan azumi wata Ramadan, sawa'un 30 ne ko kuma 30 ba ɗaya ne. Sallah yanzu a zuciya na sallan azahar nake, ka san sallan farilla ne, la'asar ne yanzu a zuciyanka ka sani, ba sai ka faɗa da baki ba. Zan yi koyi da liman, a zuciya na san koyi da liman nake, ba sai na ce ya Allah na yi niyyar yin sallan azahar raka'a 4 koyi da liman. A wannan kana ɓata wa kanka lokaci. Don manzo Allah sallallahu bai yi haka kuma bai koyar da haka. Har aikin haji manzo Allah bai ce ya Allah na niyyar aikin haji ba. Abin da ya ce labbaik Allahumma hajjan, kaga ya haka ka amsa masa. Wannan ba niyya ba ne, kamar kabbaran harama ne bayan ka yi niyya a zuciyanka a sallah. Saboda haka talaffuzi da niyyan kuskure ne. Yana daga cikin kurakurai a wannan babin, mutum ya yi azumin ranar shakka wai a matsayin in ma Ramadan ne shikenan ya tsaya a Ramadan. Misalin wannan, mutum ne bai ji labarin an ga wata ba, isha ta yi, wai sai ya yi niyya azumi, ya kwanta da niyan azumi, in ma Ramadan ne shikenan na yi Ramadan ne, in ba Ramadan ba ne shikenan zan yi taɗawu'i. Sai ya kwanta kawai sai gari ya waye ya tashi, in an tashi da azumi shi ma ya tashi da azumi, in ba tashi da azumi ba bai tashi da azumi ba, ko kuma ƙila ya nafila. Wannan kuskure ne. Dole ne ka tabbatar da an ga wata ka kwana da niyan azumin wata Ramadan. Amma ba a niyya a ranar shakka ka ce wai za ka yi ihtiyadi da shi. Duk wanda ya haka, akwai hadisi, man sama al-yawma allazi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, in ji Ammar bin Yasir. Duk wanda ya yi azumin ranar da ake shakkansa, to wannan yayi wato ya saba wa baban Qasim, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi wai yayi ne wai ko ta kwana in Ramadan ne shikenan Ramadan, a'a, ba a azumin wannan ranar da niyan wato ainihin wata Ramadan. Kuma haka nan bai kamata ai, kuma ko kai a hakan azumin bai yi ba, in kai shi da niyyar Ramadan in bai yi ba, in ko ya tabbata an ga wata din, tunda kai baka kwana da niyya da niyan cewa lalle an ga wata ba, ba kwana da niyan azumi ba, ka kwana da niyan in ya tabbata zan yi, in bai tabbata, wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kuma azumi mutlaqi ma ko da nafila ne bai kamata kai a wannan ranan ba. Nafila haka kawai ka kirkire nafila a wannan ranan, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini illa rajulun kana yasumuhu falyasumhu. Kada mutum ya gabaci wata Ramadan da azumi da rana ɗaya ko kwana biyu, sai dai wanda a al'adansa dama yana yin wannan ranan sai yayi. Kenan ana son ka bar tazara tsakanin Ramadana da azuminka da kai a Sha'ban, ko kwana ɗaya ko biyu baka yi ba sai ka fara Ramadan. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanada. Sai dai a hali biyu. Na farko, ya zama na dama kana azumi a wannan ranan, kamar sai dace ran Litinin ne ranan 30 ga watan Sha'ban, ranan shakkan kenan, ko an ga wata jiya ko ba gani, sai ka tashi da azumin ka na Litinin, amma ba na Ramadan ba. Kaga wannan kuma ba azumi ne mutlaki wanda dama ba ka yin sa ba, azumi ne na Litinin ka saba yi, sai ka tashi shi. Ko Alhamis, sai dace ran Alhamis ranan shakkan, shikenan sai ka tashi da azumin ka, wannan babu laifi. Shi yasa manzo Allah ce illa rajulun kana yasumuhu falyasumhu. Ko kuma ya zama biyan wata Ramadan ne na bara ana bin ka bashi baka biya ba, lokaci ya kure maka, ya halatta ka biya shi a yawmu shak, wato ranar 30 ga watan ainihin wato Sha'ban kafin a shiga Ramadan, ya halatta, domin ramuwa kake, azumi ne na wajibi, wannan bai da matsala. Amma ka kawai ka kirkiri azumi ka ce za ka yi shi a ranan, ko kuma wato ka yi azumi da niyan cewa in Ramadan ne ma Ramadan, in ba Ramadan ba shikenan, sai a ce maka a'a, idan ka yi haka ka yi kuskure, ba a yin haka a Ramadan. Yana daga cikin kurakuren da ake yi a watan Ramadan shine mutum ya ƙi yin sahur, wai ba son ya takura kansa ya tashi daga bacci. Kana cikin bacci a tashe ka, shi gani yake takurawa ne kawai, saboda haka ya kamata kawai shi ba sai ya yi sahur ba, zai iya yin azumi. Wannan kuskure ne, ka bar lada mai yawa, ka bar albarka mai yawa. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a abincin sahur akwai albarka a cikinsa. Abincin sahur akwai albarka.
Idan ka tashi ko da ɗan kaɗan ne ka ci, in ba za ka iya ci da yawa ba. Kai, idan wanda in ya ci abinci ne cikinsa zai ciwo ko wani abu, ko ruwa ne ya tashi ya sha mana. Ka sha ruwa, ka samu albarkan sahur, don manzo Allah ya ce akwai albarka a cikinsa. Kuma galibi mutum ya yi sahur ya fi nishaɗi in gari ya waye, zai ji azumin nan yana cikin nishaɗi, yana cikin walwala. Amma duk da bai sahur ba, to tunanin bai sahur ɗin ba ma kawai sai ya zama masa fitina, sai ya dame shi. Azumin ne akwai wahala, ai ban yi sahur ba ne, ni jiya ban yi sahur. To ka yi mana, ka yi sahur, akwai albarka a cikin sahur. Sannan yana daga cikin kurakurai da ake yi a cikin wata Ramadana, shi sahur ɗin sai mutum ya yi shi tun farkon dare. Kaga bai zama sahur ba kenan. Farkon dare mutum zai yi shi, ma'ana ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 12 sai mutum wai ya ci sahur. Wannan ba sahur kai ba, domin sahur ana yin sa ne a ƙarshen dare, kamar a ce daga ƙarfe 3 zuwa rana ta faɗi, abin nan zuwa alfijir ya fito, daga ƙarfe 3 zuwa alfijir ya fito. Wannan shine lokacin sahur. Amma ba za ka yi cikin dare ka ce sahur ba. In ka ci abinci da daddare ka kwanta, wannan abinci ka kawai ka ci, baka da ladan sahur. Ai abin da ake buƙata ƙarshen dare shine ka yi sahur. Saboda haka ka jinkir kai a ƙarshen dare ma can ƙarshe ake so. Don manzo Allah sallallahu alaihi ce la yazalu nasi bi khairin ma ajjalu fitra wa akharu sahur. Mutane ba su gushe ba suna cikin alkhairi matikan sun jinkirta wato ainihin sahur. Idan ka jinkirta sahur ka yi shi a ƙarshen dare kafin alfijir ya fito da lokaci ɗan kaɗan, to wannan shine alkhairi, shi aka fi so, kuma ka fi nishaɗi idan gari ya waye. Kuskure ne ka yi shi wato ainihin tun farkon dare, bai kamata ba. Idan ka yaka ba ka yi wato ainihin yadda ya kamata ba. Yana daga cikin kurakurai da ake yi wato ainihin a cikin watan Ramadan shine wato mutum ya ko kuma mace, wannan na yi bayaninsa a baya, zan ƙara maimaita shi. Mace ta yi tsarki kafin ketowan alfijir, sai ya zamana ba za ta yi azumin wata Ramadana ba saboda wai ba ta yi wankan al'ada ba. Wankan al'ada baya hana wato ainihin yin azumin wata Ramadan, sai ta yi wankan bayan alfijir ya fito, wannan ba matsala ba ne. Yana daga cikin kurakurai mutum ya dinga jinkirta buɗe baki. Mutum ya zama buɗe bakinsa bai zai yi shi da wuri ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba su gushe ba da alkhairi matikar sun gaggauta ainihin buɗe baki. Saboda haka buɗe baki da zarar rana ta faɗi ake son a yi. Don Ubangiji ta ce thumma atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Menene daren? Shine faɗuwar rana. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Rana ta na faɗuwa sai ya buɗe baki, ya sa aka masa dibino ya buɗe baki. To kar ka ce a'a ni zan bari sai dare yayi saboda gaggawa ba ta da amfani. A'a, a nan gaggawan ake son ka yi. Matuƙar kana da yaƙinin rana ta faɗi sai ka yi gaggawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin buɗe baya sallar magariba sai ya buɗe baki, yana cin dibino. Wasu zaka ga suna bakin masallaci sai a zo a kira sallah, ana kiran sallah sai su shiga masallaci su kama sallah ba su yi buɗe baki ba, wai saboda in su yi sallah su zo su kama buɗe bakin su ba tare da sun tashi ba. Wannan kuskure ne. Dole ne ka ci wani abu ko da khafif, abun da ba mai nauyi ba, ka ci dibino, ka sha ruwa, dan koko da kosenka, in ya so daga baya ka zo ka ci abinci mai nauyi. Amma ka je ka yi sallah tukun ka dawo kafin ka kai buɗe baki, in ka yaka ka bar lada mai yawa. Kuma hakan ba sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sunnarsa shine ka gaggauta buɗe baki da zarar rana ta faɗi. Kuma sannan da aka ce a yi gaggawa baya nufin cewa wai mutum yana shakkan rana ta faɗi ko bata faɗi ba shikenan kuma sai ya je ya buɗe baki. Wannan idan ka haka kai kuskure. Saboda al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Idan yanzu yini ne asali ya zama ana cikin yini, sai ka samu yaƙinin cewa yanzu rana ta faɗi. Al-yaqinu kuma la yazulu bi shakki, yaƙini baya gushewa da shakka. Ka tabbata rana ta faɗi, kai buɗe baki kawai. Kana shakkan ta faɗi ko bata faɗi ba, to bata faɗi ba. Saboda al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Al'aslu baqa'u nahari hatta yutayaqqana al-lailu. Asali yini yana nan sai ka yi yaƙinin dare ya shiga tukunna. Saboda haka ka tabbata cewa rana ta faɗi kafin kai buɗe bakinka, kada kai kuma kana shakka. Saboda haka kenan a tsakiya ake son a tsaya. Ana rana na faɗuwa kai buɗe baki, in kana shakka kuma kar ka yi. Saboda haka sai kana da yaƙini, kar ka bari dare ya maka. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne, aqidan shi'a ne, sai dare yayi sannan suke yin buɗe baki. Mu kam su yadda sunnar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana da zaran rana ta faɗi lokacin buɗe baki yayi. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.